A Sheikh Honorable Malam Dalhatu Abubakar Kantana, shugaban malamai da jihar Lagos, shine zai zo ya ci gaba da karatu wannan fili. Akramakumullahu, naka ne. Kafin zuwan malam, za mu gayyaci Hafiz Muslim Umar, idan yana kusa ya zo ya ja wa malam baki ya karanta Alkur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki ya ba da nasara. Akramakumullahu, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. وكذلك أثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. صدق الله العظيم.
الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. صلى اللهم وسلم عليه وعلى أزواجه أمهات المؤمنين والمؤمنات وعلى صحابته السابقين الأولين وعلى من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. Yau Allah ya kamu wannan gari na Ganye, kwatan mulki ta karamar hukumar Ganye ko? A cikin wannan jiha ta Adamawa. Yau ɗin nan A tarihin da ake faɗa na miladiya, yau muna 25 ga watan biyu, shekara ta 1000, sorry, shekara ta 2022, wanda ya daidai da 24 ga watan bakwai, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, shekara ta 1443. Yanzu nan coordinator na gasan karatun Alkur'ani wajen gabatar wanda sai ya ce Malam Ismaila Idris, Allah ka ji kan malam, ya zo garin nan ya yi wa'azi a 1983. To idan ka ɗauki wannan lissafi, yau shekara 39 kenan. Malam ya zo ya yi wa'azi a wannan gari, wannan wa'azi kuma har yau har gobe yana da tasiri a zukatan 'yan Najeriya. Kun ga yadda rayuwa take, alhali kuma Sheikh Ismail Idris, Allah ya karɓi rayuwarsa tun 2000. Idan ka ɗauko 2000, yau shi ma shekaransa 22 da komawa ga Allah. Allahu Akbar, Allah ka ji kansu da rahama, Allah ka sa sun huta. Allah ka yafe masu. Iyayenmu na haihuwa da na tarbiya, da na ilimi da na jagoranci, duka wanda suka koma ga Allah, Allah ka ji kansu. Waɗanda muke tare da su a wannan rayuwa kuma, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Zuriyarmu Allah ka yi musu albarka. Allah ka taimaki shugabanninmu, musamman wanda ya turo mu wannan aiki, shugaban majalisar malamai ta wannan ƙungiya ta ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir. Allah ka yi masa taimako, ka taimaki dukkan mataimakansa a dukkan matakai. Gaskiya mutanen Ganye, yanzu nake faɗa wanda ya sauka daga wa'azi cewa gaskiya kuna son wa'azi. To da mu da ku duka Allah ka samu a aljanna. Shugabanmu na kwamitin wa'azin matasa, Sheikh Murtala Idris Malwa ɗan Malikin Kwami, ya yi wa'azin da ya ratsa jini da sokan al'umma. Allah Ubangiji ya ƙara maka taimako, Sheikh. Allah ya raya gidanka, iyayenka Allah ya biya musu bukatunsu kuma Allah ya raba ka da su lafiya. Ina roƙon Allah ya taimaki shugaban majalisar malamai ta wannan jiha, Sheikh Musa Abdullahi Usman, wanda insha Allah shi ma yana nan tafe, shi da dukkan mataimakansa a dukkan matakai. Allah ya taimaki shugaban ƙungiya na wannan jiha da dukkan mataimakansa. Allah ya taimaki daraktan agaji na wannan jiha da dukkan mataimakansa. Kuma coordinator namu na musabaka da muka zo mahaifarka, Allah ya maka jagora kuma Allah ya taimako. Shugaban kwamitin matasa na Adamawa State, Allah ya maka jagora. Mun karanci abubuwa ƙwarai na ci gaba tare da ku gaba ɗaya, da nuna ƙauna da soyayya da kuma yin abu don Allah. Allah ka ɗora mu akan wannan aiki na yi don Allah. Allah ya taimaki shugabanninmu na wannan kalmar hukuma ta Ganye, manyansu da ƙananansu, malumanmu, shugabanninmu na gudanarwa, ‘yan agaji, ‘yan kasuwanmu, kowa da kowa Allah ya taimake shi. To jama'a, wa'azi fa an mana, kuma dama ina son ‘yan uwana musulmi mu natsu, addinin musulunci ba yayi ba ne, ba irin jam'iyya ba ce ta siyasa, wanda in ka ga dama yau kana PDP, gobe kawai sai ka tattare naka naka ka ce ka koma ina? A lokacin da ake da PDP da APC ɗin kenan. Amma shekaru 15 a baya ko 25 akwai PDP ne? Akwai APC ne? An yi lokacin da muka ji labarin ana jam'iyyar NRC da SDP. Duk ɗan shekara 15 ya san wannan? To.
Wataran yadda kake jin labarin SDP da NRC, ko kuma a zo mun karanta a secondary school, an karantar da mu zamanin su Sardauna, an yi jam'iyya da ake kira su NCNC da su wane ne? To, da su ‘yan NEPU. To kun ga wannan ba mu sani ba, karanta muka yi a takarda. To amma addinin musulunci fa yana canzawa ne? Addinin musulunci baya canzawa. Musulunci yau shekara 1443 hijiran annabi daga Makka zuwa Madina. Saboda haka ku daina ɗaukan bako a addini. Idan ka tsaya akan gaskiya, to kar ka bari kafa ka ta yi rawa. Allah ya kawo mu wani lokaci, wasu maluma sai su riƙa cewa gare ku, ai abin da ya sa littattafan malaman fikihun nan tsohon yayi ne. Kamar wanne? Ya ce kamar irin su Ahalarin nan, kamar irin su Kawa'idin nan, kamar irin su Ishimawin nan, kamar irin su Iziyan nan, kamar irin su Risala da sauransu, tsohon yayi ne. To me ya sabon yayi? Ya ce maka ga littattafan hadisin annabi kai tsaye. Saboda haka a littattafan hadisin annabi, in ji shi, duk abin da aka karantar da kai a Kawa'idi babu shi a ciki. Duk abin da aka karantar da kai a Ahalari ba gaskiya ba ne. To wannan mutum bai yi wa mai Ahalari adalci ba. Domin da karatunsa ya kai na mai Ahalari, da duniya ta bi shi wallahi. Da karatunsa ya kai na mai Izziya, da duniya ta bi shi wallahi. Da karatunsa ya kai na mai Risala, da duniya ta bi shi wallahi. Amma ku sani, duk waɗanda suka canza layin addini daga irin wanda magabata suke kai, suka kawo muku sabon yayi, to wallahi ko kun yi yadda suke so, ba ruwan Allah da ku, ba ruwan Allah da ku, ba ruwan manzon Allah da ku. Domin Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa wa man yashaqiqir rasula min ba'di me ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ya ce wa man yashaqiqir rasula, duk wanda yake sassaɓa wa manzon Allah, ga hanyar da annabi ya ce abi nan, sai ya ce kar abi, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya kama bin hanya ba na masu imani ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibantar masa abin da ya nema wa kansa na saba wa hanyar gaskiya ta manzon Allah. Wa nuzlihi jahannam, kuma za mu jefa shi wutar jahannama. Wa sa'ar masira, wannan makoma ta yi muni. Jama'a, wa ke son ya shiga wutar jahannama? Allah ka tsare mu daga wutar jahannama. Waye baya son shiga aljanna? Allah ka ba mu aljanna ka dan rahamarka. Imamu Abu Hanifa, no, Imamu Shafi'i, wataran yana bayanin addini, daga ciki akwai ijma'i, ijma'i ma hujja ne. Sai irin waɗannan mutanen suka zo suka sa Imamu Shafi'i a gaba, suka ce ba ruwansu da ijma'i. A Alkur'ani ba ayan ijma'i, ba dalilin ijma'i. Imamu Shafi'i ya ce kamar yaya? Suka ce to in akwai ka ba mu aya. Imamu Shafi'i ya ce na riƙa karanta Alkur'ani, in na fara daga farko sai in sauka, in fara daga farko sai in sauka, sai da na karanta Alkur'ani daga farko zuwa ƙarshe har sau 300. Sai Allah ya fahimtar da ni cewa wannan ayar ita ce hujjan ijma'i a musulunci. To jama'ar musulmi, mutane suna cewa suna son annabi, amma soyayyar da suke wa annabi sai suka kawo ta a karkace, maimakon su zamo masoya annabi sai suka zamo makiya annabi. Ta yaya? Yanzu mutum inda za ka zo a cikin garin nan na Ganye, a samu malami wanda ya san karatun risala da kyau, zai iya karanta maka risala Tun daga babu matan duku bihi al'alsina har zuwa ƙarshen risala. Sai a zo a ce maka ai wannan tsohon yayi ne. To ina za ka je ka yi karatu? Aka ce je ka ga inda ake karantar da Bulugul Marami. Ka je inda ake karantar da Bulugul Maramin nan, domin abun da ke cikin risala wai duk maganan Maliku ne. Ana ce maka ga annabi, kai kana cewa ga Malik. Jama'a, waɗanda ke maganan nan ba su kai Imamu Maliku son annabi ba. Waɗanda ke maganan nan ba su kai Imamu Maliku bin annabi ba. Waɗanda ke maganan nan ba su kai Imamu Maliku girmama annabi ba. Waɗanda ke maganan nan ba su kai Imamu Maliku fahimtar hadisin manzon Allah ba. Bari in gaya maku kaɗan daga cikin kwalitin Imamu Maliku a ilimi. Imamu Malik, kun ga littafin sannan da ake kira Muwaɗɗa'u Malikin, shine farkon littafi da aka tattaro a duniya, aka yi shi babi babi a cikin ilimin hadisi, duk duniya nashi ne na farko. Ya riga Buhari, ya riga Muslim, ya riga Abu Dawud, ya riga Ibn Majah, ya riga Nasa'i, ya riga Mustadrak na Abu Abdullahi al-Hakim, ya riga Sunan na Imam al-Baghawi. Duk wani hadisi da zaka iya fahimta, ya riga Musnadat na Imam Ahmad bin Hanbal, ya riga Musnadat na Imam Shafi'i da na Abu Hanifa. Imam Malikun nan mai mazhaban Malikiya, wallahi da malaman Najeriya sun kai matsayinsa, wataƙila ma halin da muke ciki na rashin kwanciyar hankali a duniya da yanzu babu. Amma ya za ka yi ka gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi ingantacce wanda Imam Abu Isa Tirmidhi ya ruwaito a cikin sunan ɗinsa. Tirmidhi ya ruwaito hadisin. A cikin hadisin sai annabi yake ba da labari wa sahabbansa. Ya ce, Yusheku, an wato, an yarkabun nasu afkabidal ibli yadrubuna ilma fala yajiduna ahadan a'lamu min alimil Madina. Manzo Allah ya ce lokaci na nan tafe, mutane za su ɗora wa raƙuma sirdi. Idan ka ɗora wa raƙuminka sirdi a wancan lokaci, me za ka yi? Za ka yi tafiya. Manzo Allah ya ce mutane za su ɗora wa raƙuma sirdi su fita duniya. Ina za su je? Annabi ya ce neman ilimi. Za su gama zagaye duniya suna neman malami, ba za su samu wani malami wanda ya kai a ce masa malami ba, kamar wani malami da Allah zai ajiye shi a cikin garin Madina. Malaman hadisi irin su Ibn Uyayna da suka zo sharhin wannan hadisi suka ce wallahi babu ja tsakanin maluma. Wannan hadisi annabi yana ishara ne da bayyanan Maliku ɗan Anas. Wanda malamin ku da ya dawo yake sukansa ɗin nan, yake cewa duk abin da ya karantar kwamacala ce a bari. Maliku bin Anas, an tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'u Fatawa nashi juz'i na 20, Sihatu Mazhabi Ahlil Madina, je ka duba wannan unwan din. Sihatu Mazhabi Ahlil Madina. Menene ingancin mazhaba ta mutanen Madina? Shin ya inganta? Ibn Taymiyyah a Majmu'u Fatawa nashi ya ce fa inna mazhaba ahlil Madinati allati tunsabu ila Malik ibn Anas alladhi ansha al-mazhaba huwa ahsanu wa aqwa wa arshadu al-madahib fil alami kulliha. Yana cewa kun ga mazhaban nan ta mutanen Madina wanda ake danganta wa Imamu Maliku, ya ce shine mafi ingancin mazhaba a addini gaba ɗaya. Yace wannan mazhaba ta mutanen Madina shine mafi alherin mazhaba tun a zamanin sahabbai. Matafiyar mutanen Madina ya fi kyawu, ya fi inganci fiye da matafiyar mutanen Sham. In aka zo zamanin tabi'ina, matafiyar mutanen Madina ya fi inganci, ya fi kyawu fiye da matafiyar mutanen Sham ko Makka.
Idan aka zo zamanin tabi'ut tabi'in, lokacin su Imamu Maliku, mazhaban Imamu Maliku matafiyarsa addini ya fi mazhaban Shafi'i, ya fi na Abu Hanifa, ya fi na Ahmad bin Hanbal, ya fi dukkan mazahibobi na addini, inda Ibn Taymiyyah. Yace dan haka ma Imamu Maliku ya samu ɗaukakan da wani malami irin na zamaninsa bai samu ba. Me yasa? Saboda bin sa ga sunnan Annabi. Sai ya ce in baka misali, idan ni baka yarda da magana ta ba, ka koma ka dubi Sahihul Buhari. Imamul Buhari idan zai yi babi a cikin Sahihul Buhari, in zai yi babi a cikin Sahihul Buhari da zai kawo hadisai, misali a ce babun min addini alfiraru min alfitan. Kun ga akwai wannan babi a Sahihul Buhari ko? To idan Buhari yana da hadisai guda biyar wanda ya yarda da su daga Annabi, zai kawo su a wannan babi su zamo dalilin babi. To idan a cikin hadisan nan biyar akwai wanda ya ruwaito daga Imam Maliku bin Anas, wallahi Buhari ba kawo hadisin wani sama da na Maliku, sai ya fara kawo na Maliku a babin kafin ya kawo na kowa. Idan kana shakka, je ka ɗauki Buharinka. Duk babin da ya zo da hadisi daga Annabi wanda ruwayan Imam Maliku ne, wallahi Buhari bai taɓa ɗora ruwayan wani malami a duniya akan ruwayan Imam Maliku ba a cikin Sahihul Buhari. Sannan kuma Imam Buhari ya yarda da Maliku a matsayin malamin addini. Imamu Maliku, idan ka koma Tadribur Rawi fi sharhi Takribin Nawawi, Imamu Maliku ne wanda Abu Zur'atar Razi, wani ne daga cikin manya-manyan malamai sama da shekara 1000 da suka wuce, masanin hadisi, yana karantar da almajirinsa, yana ce masa, ya fulan, laisa za za'za'atin an zuwai'atin, faka annama tarfa'u sitra fatanzura ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama wa ashabihi, haddathana Malikun an Nafi'in an Ibn Umar. Yace in kana son ka ji hadisi wanda babu rawa a ciki, babu tashin hankali a ciki, babu kokwanto a ciki, shine hadisin da zaka ji shi. In ka ji wannan hadisi ya zo da wannan layi, ka ji kamar kana kallon Annabi ne lokacin da yake wannan abu. Ka ji kamar kana kallon sabon Annabi ne lokacin da suke wannan abin. Yace masa wani hadisi kenan? Yace hadisin da aka samu daga Malik bin Anas. Shi kuma Imamu Malik ya same shi daga Nafi'u dan Abdullahi. Shi kuma Nafi'u dan Abdullahi ya samo shi daga Abdullahi dan Umar. Shi kuma Abdullahi dan Umar ya samo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine mafi ingancin isnadin hadisi a duniya. Haka kuma mai Tadribur Rawi ya faɗa, ittifakin malaman duniya ne. Ruwayar da ta zo ta hanyar Imamu Maliku zuwa Nafi'u zuwa Abdullahi dan Umar zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama suna kiransa as-silsila az-zahabiyya. Mafi ingancin isnadin hadisi kenan a duniya, amma a wajen ilimin hadisi. Saboda haka idan aka ce maka a cikin risala Imamu Maliku ya karantar da sallama ɗaya, idan ka zo daga fita daga sallah ka ce assalamu alaikum, ba sai ka ce wa rahmatullah ba, ba sai ka sake assalamu alaikum wa rahmatullah ba. Ba wai ina faɗin wannan dan in ce maka sallama biyu bai inganta ba, a'a, ina gaya maka wannan ne. Ina gaya maka wannan ne don kasancewa addinin musulunci akwai iktilafu tanawwu a cikinsa. Me ake nufi da iktilafu tanawwu? Iktilafu tanawwu shine wani abu na ibada Allah yakan kawo shi nau'i ɗaya, biyu, uku, duk wanda kai a ciki kuma ya daidai. Jama'a, aikin haji, iri nawa ne aikin haji da aka ba mu dama mu yi? Ba muna da kirani ba, ba muna da tamattu'i ba, ba muna da ifradi ba, wanne ne idan kai ba haji ba ne? Akwai? To bari in gaya muku, hatta a karatun Alkur'ani ma akwai iktilafu tanawwu. Ku koma cikin Muslim da Buhari ku ga hadisin Hisham. Hisham ya zo masallaci yana sallah, sai ya karanta suratul Furqan a sallan magariba. Sai na Umar yana ji, sai ya ji karatun Hisham ɗin nan duka ba daidai ba ne a wajensa. Yace na je kaman zan cikume masa wuyan riga, na ce to ai sallah yake, bari in ƙyale shi ya gama. Yana gamawa, Umar ya ce kai zo, ya ce gani Umar, ya ce me wannan kake? Ya ce sallah. Da wani irin karatu? Ya ce da karatun da Annabi ya koya mu. Umar ya ce ƙarya kake yi, Annabi bai koyar da wannan sura da irin wannan karatun ba. Yace wallahi annabi ya koya mu. Yace to ni kuma annabi ya koya mun ba irin yadda naji kana yi ba. Amma zo mu je wajen annabi. Aka je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar ya ce na same shi ne yana karatu a cikin suratul Furqan ba irin yadda ka koya mun ba. Kuma zan masa gyara sai ya mun ƙarya wai kai ka koya masa. Lokacin ma Umar ya cikume masa wuyar riga ne. Annabi ya ce to sake shi. Sai Umar ya saki Hisham a gaban annabi, hadisin yana Buhari yana Muslim. To da Umar ya saki Hisham sai annabi ya ce Umar to kai karanta suran yadda na karantar da kai inji. Sai Umar ya yi karatu irin karatun da yake ganin shi kaɗai ne kira'ar wannan sura, dan yana ganin annabi ne ya koya masa. Da ya ƙare karantawa annabi ya ce gaskiya ne ka karanta shi daidai kuma ni na koya maka. To me kuke tsammani da Hisham a ce ya faɗi ko? Sai annabi ya ce masa ikra anta ya Hisham, kai ma ka karanta irin karatun da kai a masallacin Umar ya ji. Hisham ya karanta suratul Furqan da irin karatun da ya yi a masallacin Umar ya nuna bai yadda ba. Yana karantawa a gaban wa? Yana karewa ya ce haka ka koya mun. Manzon Allah ya ce gaskiya ne kai ma haka na koya maka. Sai annabi ya ce inna hadha alquran unzila ala sab'ati ahrufin fala taktalifu fi. Wannan Qur'ani an saukar da shi da fuskan karatu ɗai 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 har guda bakwai. Kar ku yi saɓani a ciki. Annabi ya ce Umar yayi daidai, ya ce Hisham yayi daidai. Dan haka idan ka zo sallah, sallama ma a sallah wanda ya tabbata daga annabi iri uku ne. Kai ne ka tsaya kan assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to yana daga cikin ire-iren, ba shi kaɗai ba ne. Idan kai baka gani ba, sai kuma ka hana wanda ya gani. To wani malami ne ma a wannan zamanin, tunda maganar su Imam Maliku ya muku nisa, mu dawo wannan zamanin namu. Wani malami ne aka yadda ya san hadisi a wannan zamanin? Wane ne? Ya wuce Albani ne? Ko Albani bai san hadisi ba? Wanda suke maganan ma suna da sifatu salatin nabi na Albani a masallacinsu, kuma suna karantarwa. A cikin sifatu salatin nabi na Albani ya kawo nau'in sallama fita daga sallah nau'i uku, kuma duka ya ce sun inganta. Kana iya fita daga sallah ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah daga gefen dama, assalamu alaikum wa rahmatullah daga gefen hagu. Nau'i nawa kenan? Nau'i ɗaya, yin sallama biyu lokacin fita daga sallah. Albani ya tabbatar da ingancinsa. Sannan sai ya ce kana iya cewa kuma assalamu alaikum wa rahmatullah ga gefen dama, sannan kuma assalamu alaikum ga gefen hagu. In kai wannan ma fitan sallah ne irin sallamar da annabi yake yi. Guda nawa kenan? Sai ya ce sannan kuma annabi sallallahu alaihi sallama yakan fita daga sallah ya ce assalamu alaikum. Ku je ku kamun sifatul salatin nabi in karanta muku in kuna shakka. Saboda haka wannan iktilafu tanawwu kenan. Dan haka idan mutum yana sallama ɗaya kace masa dan bid'a, abinda kake gaya wa duniya kai jahili ne. Kai ne baka gane ba. Sifatu salatin nabi ma baku karanta ba ne? In kuma baku yadda ba ku ɗauko ku kawo, za mu kwana garin nan. Ku buɗe mana babin sallama mu nuna muku. Sannan kuma Imamul Buhari a cikin Sahihul Bukhari, ku je ku duba babin sallama, ya ce babu mallam yara radda salami ala al-imam waktafa bi taslimi salat. Imamul Buhari haka yi babin. A wasu bugun kuma zaka ga ba a kawo yara din ba, sai ya ce babu mallam yarudda salama ala al-imam waktafa bi taslimi salati. Babi wanda ya ga ba zai maida wa liman sallama ba, sai ya wadatu da taslim, sallama ɗaya na fita daga sallah. Wa ya ce maka sallama ɗaya bai inganta ba? Imamul Buhari ya yi babi a cikin Sahihul Bukhari, kuma hadisin da ya babi da shi, da ya zo sharhi Imamu a wato Ibnu abin nan Ibnu Hajar al-Asqalani, da ya zo sharhin Sahihul Bukhari a wannan guri, da ya zo wajen sharhin sa Fathul Bari, sai ya ce wannan hadisin Wa zahiruhu annahum sallimu nazira salamihi, saboda wanda ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inni ankartu basari wa inna suyula latahunu baini wa baina masjidi wa lawadittu an law annaka ataita ila baiti fa sallaita fihi makana atakidhu masjidan. Wani bawan Allah ne cikin sahabbai ya zo ya samu Annabi ya ce masa, ya manzon Allah, ido na yayi rauni, gani na baya kyau, kuma gashi idan na fita daga gidana a cikin Madina fa, kafin in zo masallaci akwai kududdufai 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 da ƴan ƙananan ramuka akan hanyata, sakamakon haka nan faɗuwa nake yi. To wannan uzurin yasa ina roƙonka ya manzan Allah, ka zo gidana mana in nuna maka wani wuri da za ka yi sallah don in samu albarka, ka zo ka yi sallah a wajen sai in mai da shi masallaci. Manzan Allah ya ce kai kana da uzuri, zan zo gidanka in yi. Wata nan sai Annabi ya ɗauko Abubakar sai suka zo suka yi sallah. To da suka zo suka yi sallah, sai Annabi ya yi sallah a gabansa. A wannan babin ne Imam al-Bukhari yayi babu man lam yarudda salama ala al-imam waqtafa bi taslimi salat. In an ce iktafa bi taslimi salat, kun san taslim dai masana larabci sun sani ismun ne ba fi'ilun ba ne ba harfun ba ne, haka ne? To kullun suna yana da sigatul jam'i, yana da sigatul ifradi, yana da sigatul tasniya. Sigatul jam'i na sallama shine taslimat, sigatul tasniya na sallama taslimatani, sigatul mufrad taslim. To sai Imam al-Bukhari ya kawo sigatul mufrad waqtafa bi taslimi salat. Sai Imamu Ibn Hajar al-Asqalani da ya zo sharhi sai yake cewa wa zahiruhu annahum sallimu nadhira salamihi wa salamuhu imma wahidatun wa hiya allati yatakarraju minha min as-salati wa imma hiya wa ukra ma'a. Yace zahirin wannan hadisi inji mai sharhin Buhari ba wai inji ni ba, shine Ibn Hajar al-Asqalani mai littafin guda nawa ne, ya ce eh wannan hadisi yana nuna hadisin sallama guda ɗaya yayi. Yace wa zahiruhu annahum sallimu nadhira salamihi wa salamuhu imma wahidatun, haka ya faɗa, ka duba sharhin Buhari. Sallaman nan nasa ko guda ɗaya ce, wa imma hiya wa ukura ma'aha, ko kuma tare da wani. Amma da ya ce imma wahidatun, sai ya ce wa hiya allazi yutahallalu biha min as-salat, ita ce sallamar da ake fita daga sallah da ita. Daga kace assalamu alaikum, ya kai dan uwa musulmi, ka fita daga sallah. Inda za ka yi tusa, sallah ka tayi. Inda wata lalura za ta samu liman, yana cewa assalamu alaikum, baya cewa mutane ku canza sallarsa, ku canza sallar ku. Amma saboda jahilci wani sai ya ga in baka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kamar baka yi sallama ba. Wallahi jahilci ne, wallahi jahilci ne. Saboda haka sai ya ce wastahabba ba'dul ulama, amma wasu malamai sun so at-taslimatu saniya, mutum yayi sallama na biyu. In an ce an so mustahabbi yana bata sallah, mustahabbi farilla ne ta sallah. Saboda haka idan kuka ga mutane na faɗa akan sallama ɗaya ko biyu, to fashidu alaihim bil jahali, ku ba su shaida jahilai ne. Ko ina suka je suka yi karatu, in dai wannan abin da za su kawo al'umma kenan, to jahilci ne. Hakan nan kuma idan ka ɗauko irin su zaman sallama ɗaya, ko kuma abin nan ka ɗauko irin ko ka riƙe hannu ko ka sake hannu, ko ka yi zaman hutu ko kar ka yi zaman hutu, ko ka yi alkunut a sallar asuba ko kar ka, duk waɗannan abubuwa ‘yan uwa musulmi, wallahi wanda duk kaga yana bid'antar da mutane akai to jahili ne. Amma idan akwai wanda yake ganin duk waɗannan abubuwan bid'a ne, wallahi tallahi ina kalubalantarsa. Duk wanda yake ganin waɗannan abubuwa bid'a ne, in dai zai bid'antar da waɗannan da ilimi ne da nassi, ina kalubalantarsa. Imamun Nawawi wato da ya zo sharhinsa na Sahihu Muslim, kun san Muslim shi kuma da ya zo maganan babin sallama bai kawo hadisin sallama ɗaya ba, ko ɗaya. Ko ɗaya bai kawo hadisin sallama ɗaya ba, sallama biyu Imam Muslim ya kawo. Amma babban littafin da ya sharhin Muslim shine littafin Nawawi, wanda ake kiransa Sharhun Nawawi alame ala Muslim. Da Imamun Nawawi da yake malami ne, Da ya zo wajen hadisan sallama biyu ɗin nan, da ya zo wajen hadisan sallama biyu, ya zo sharhi, kun san abin da ya faɗa a ciki? Sai ya ce alwajibu minha at-taslimatun wahida wa hiya allati tusamma bi taslimati at-tahlil. Yace abin da ke wajibi ga mai sallah kawai sallama ɗaya, kuma ita ce ake ce mata sallamar fita daga sallah. Sai ya ce wa aujaba ba'duhum at-taslimatu thaniya, ya ce wasu kuma sai suka ce dole sai an yi sallama na biyu, sallama biyu. Sai ya ce fala yu'taddu bi qawlihim, maganar su ba hujja ba ne san san ilimi. To na ji kai Dakta ne, ka kai Imamun Nawawi karatu ne? Ka kai Imamun Nawawi sanin hadisin Annabi? Saboda haka ƴan uwa musulmi, babu lokaci, amma ina tabbata muku duk masu ƙoƙarin raba kan Ahlus sunna akan matsalar sallama ɗaya ko biyu ko sakin hannu ko wani wannan, wallahi tallahi shedanu ne. Dama Allah madaukakin sarki yana cewa wato wa man yuridillahu an yahdiyahu yashraha sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyikan harajan ka annama yas'adu fis sama. Wanda baya san, wanda Allah bai nufe shi da shiriya ba, daga kun zo kun ce a hada kai ayi aiki, zai ce to ya za ka yi ka hada kai da dan bid'a? In banda jahili wa zai ce sallama ɗaya bid'a ne addini? Wallahi sai jahili. Na faɗa na ƙara faɗa. Dan haka ina kira gare ku, kar ku yadda wannan abin ya ba ku rauni, kar ku yadda a yaudare ku. Abinda magabatanmu suka karanta daidai ne. Sheikh Abubakar Mahmud ma jahili ne? A'a, a wajensa shi jahili ne. To Allah ya sawake, ai ba Abubakar Ahmad Maliku ma sun ce masa jahili, wanda Annabi ya masa shaida. Maliku ma sun ce masa jahili, wanda Abu Imam Buhari ya fifita Maliku akan duk wani malami a ilimin hadisi. In kana musu ka kamunta Daribur Rawi fi sharhi Takribin Nawawi, za mu buɗe, za mu kana muna karanta za ka gani. To amma dai khairul kalami ma qalla wa dalla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mun saurari wannan karatu mai faɗin albarka daga bakin shugaban majalisar malamai ta jihar Lagos, Sheikh Honorable Talha Abubakar Kantana. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya ƙara ilimi albarka. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya kai lada mizani. Malam, Allah ya ƙara ɗaukaka. Kamar yadda aka ji wannan karatu na gudana a wannan waje, gobe insha Allah za a buɗe muhadara a masallacinmu na Ahlus Sunna na tsohon kasuwa, wanda yake sanannen masallaci a wannan gari. Insha Allah a halara wannan waje a cika shi don jin karatuttuka daban-daban, malamai za su yi fefofi daban-daban. Aƙalla shi ma malam yana da tashi fefa kamar yadda aka fara ji yanzu shimfiɗa ce. Fulon na zuwa. Kowa ya shirya jama'a don jin karatu gobe. Malam Allah ya ƙara ɗauka da girma. Wanda zai zo wannan wuri ya rufe mana wannan wuri da addu'a shine shugaban malamai ta wannan ƙaramar hukuma ta Ganye, Malam Ahmad Adam Boro, idan yana kusa, bismillah.
To alhamdulillah, kafin malam mai rufe wannan taro da addu'a ya taho, muhadarar mu ta gobe in Allah ya so ya yarda muna da fefa ta farko bayan an buɗe wannan muhadara ƙarfe 10 na safe zuwa 11:30. Mai fefa na farko zai fara akan tattalin arziki A rayuwar addinin Musulunci. Shine shugaban majalisar malamai ta ƙaramar hukumar Hong, Hong Local Government, Malam Umar Hussaini Mubi kenan, in Allah ya so ya yarda. Sannan bayan ya yi fefansa zai ƙare zuwa ƙarfe 1. Ƙarfe 2 in Allah ya so ya yarda, wanda zai biye masa shine coordinator na jihar Adamawa, Ustaz Ibrahim Musa Ladan, shi kuma zai ba mu lecture ne akan zamantakewar aure a Musulunci. Muna fata Allah ya musu gudumawa. To bayan ya ƙare tasa lecture, ƙarfe 4 in Allah ya so ya yarda da rabi, za a dawo inda sakataren majalisar malamai ta jihar Adamawa, Ustaz Salihu Dauda Harun, shi kuma zai zo ya karantar da mu tarihin kahuwar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Domin da yawa suna jin Izala ba su san tarihin Izala ba. Musamman wannan gari na Ganye an ba da tarihi mai tsawo na mu'assasin wannan ƙungiya da ya wa'azi mai tasiri, da wa'azin ya girmi shekarun da yawa daga cikinmu. To lallai ƙalubalenmu matasa, in muna so mu san tarihin Izala, to mu taho mu saurari wannan fefa da zai karantar da mu tarihin wannan ƙungiya. Domin cikin 'ya'yan izalan akwai waɗanda ma ba su san menene izalan ba. Akwai ɗan izala, uban shi ɗan izala ne, ya daɗe yana izalan, amma ɗan da yake bai san mahimmancin izalan ba, an zo da motan izala za a sha mai a gidan man da yake sayarwa, sai ce ku yi ku sallami masu aƙidan babanmu nan su tafi. To kaga inda ya san wahalan da mahaifinsa ya sha wajen tsayawa akan izalan tun farar safiya, da bai faɗa haka ba. Da yawa sukan ga iyayensu suna tsallaka gidajensu ko masallatayyan anguwansu, su tsallaka su je su yi sallah a masallacin ahli sunna wuri mai nisa. Shi ɗan in ya tashi sai ya ce, wai me yasa baban mu yake kyaman masallacin can ne kan ai sallah ake yi. Ni akwai mutumin da na sani mai ƙoƙari ne wajen aƙida, gidan shi da inda yake zuwa sallan asubahi tafiyar tana da nisa sosai, amma wata rana a ƙofar gidan sai na ga ɗansa ya fito ya shiga masallacin da aka manna hoton Inyas iri daban-daban na shehunan ɗariƙa a ƙofar gidan da masallacin, kuma ɗan ya shiga yana gudu don ya samu sallah a wannan masallacin. To kaga inda ya san izala da gwagwarmayan da aka sha da bai yi haka ba. To na ƙarshe shine Sheikh Dalhatu Abubakar Hakimi zai karantar da mu lacca akan tarihin Imamu Malik da malam ya fara mana shimfiɗa a kai da abin da ya shafi mazhaba ta Malikiya, da da yawa suna ganin mazhaban Malikiyan nan mazhaba ce ta jahilai kamar yadda suke faɗi. To mu zo gobe mu saurari malam, da fata Allah ya mana gudumawa, kuma ranar Lahadi rana ce ta rufe wannan semina, da fata Allah ya ƙara albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a gurguje, ‘yan agaji idan aka tashi su tsaya kar su tafi, baƙi da suka zo ba su da masauki su jira za a ba su masauki a wannan wuri.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وبارك على محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص ودين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والسلامة في وطننا نيجيريا عامة، وفي ولايتنا أدماوا عامة، وفي حكومتنا غنيا عامة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.